ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 6 ga watan Jumadal Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 26 ga watan 11 shekara 2025. Wannan kuma insha Allah shine kasa 689 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu karatun hadisan manzon sa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadisi Salafiya, number 4 Madarka Cirar Gaskiya of Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani, Allah ya ji shi da rahama, ya assasa domin manufofin da awarsa na da'awar salafiya. Allah ida nufin malam ya gafarta masa, mu kuma Allah ka shige mana gaba, ka sa kuma mu ƙare lafiya. Muna da cikin kitabu zakati a wannan littafi. Muna babu ita'il mu'allafati qulubuhum, babun da ke bayanin a ɗauki kuɗin zakka a ba mutanen da ake rarrashin zukatansu. To mun gama karanta hadisan wannan babi a wancan lokaci ɗin, wanda hadisi na ƙarshe da makaranta hadisi ne ruwayar Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ƙara masa yarda, wanda yake cewa bayan an dawo yaƙin Hunayn, annabi ya raba kuɗin zakka, duke nimar zakka, ga wasu manya-manyan mutane cikin Larabawa, irin su Aqra ibn Habis da Uyayna ibn Hisn da kuma wasu manya-manyan Larabawa da annabi ya ɗauki dukiyar nan ya ringa raba musu. Sai aka samu wasu mutane cikin Ansara suna gan cewa ya za a zo su gama yaƙi, mutanen ma da su aka ba a daɗe gama yaƙarsa ba, kuma a ɗauki dukiya a ba su ba a ba su ba. Abdullah ɗan Mas'ud dai suna yi yaje ya ɗauki magana ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Da annabi ya ji wannan magana, ran shi ya ɓaci, fuskar shi ta canza ta ja, yi magana cewa to idan ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi adalci ba, waye zai adalci a bayan ƙasa kenan? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi cewa to amma dai abin da ke kai na sai in yi haƙuri, tunda an cutar da ɗan uwa ana annabi Musa fiye da haka kuma ya haƙura. Annabi ya ci gaba da bayani cewa yakan ɗauki dukiya ya ba wani, ba wanda shi ya fi so ba, wanda ya hana kuma ya ma fi son shi ɗin. Kenan ba da dukiya ba shine ma'aunin gane ƙaunar manzon Allah ga mutum ba. Ina fatan fahimta. To akwai sauran ruwayoyi da makaranta a baya. Dawa muka ce in mun zo karatu na gaba za mu yi karatu ne akan wato abin da ya shafi fawaid na wannan hadisi ɗin, wanda ba shi a cikin littafin naku. Za a ɗan saurara ne kafin koma cikin littafi ɗin. Mai sharhi Muhammad ibn Ali Adam Ethiopia ke cewa Almas'alatu thalitha, mas'ala ta uku, fi fawaidi, game da fa'idojin wannan hadisi da muka ji. Minha, daga cikin fa'idojin akwai bayanu jawazi da'il mu'allafati qulubuhum min al-ganimati. Akwai halarci a ɗauki dukiyar ganima a ba waɗanda ake rarrashin zuciyarsu, ta'alifan lahum, don matso da su kusa da jawo su jika. A karatun gaba mun bayanin cewa mu'allafati qulubuhum, malamai sun ce su ne wanne? Waɗanda suka musulunta amma ƙafarsu ba ta zurfi a musuluncin ba. Eh, yawwa, to ana ce da waɗannan mene? Mu'allafati qulubuhum. Sannan akwai waɗanda suke nuna kusantuwa ga musulmai, wanda in aka kyautata musu zai sa su musulunta ɗin. Da yawa kuma haka na faruwa. Kun fahimta? Akwai wata mata Cika a Facebook da TikTok, Cika. Tunda ta ɗan fara binciken abubuwa, tana ɗan compare tsakanin musulunci da kiristanci, tun tana yi, tana yi, tana yi, ƙarshe ina ta tike? Cikin musulunci ta tike. Ta kuma ci gaba da yaɗa musuluncin a bisa level ɗinta, kuma abin da ke yana ba da fa'ida. Ina fatan fahimta. To ba ita ba, ire-iren suna da yawan zaga cewa suna nuna son gaskiya. Ko ta ne ma na ganta tana ta bayani gwargwado na adalci. To kaga wannan ana jan su a jika, aka musu na alkhairi, sai ga tabi. Na san last week akwai media da ta cika gari, wata kirista ce, wata ba America, ta tashi jaraba addinan guda biyu, sai ta jaraba su a hanyar kuma kuɗi. Ta ce ta kira coci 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 sun kai guda 40 cewa tana cikin matsala su taimake ta. Kowane coci wani ma sai su kashe mata waya, wani kuma su yi mata ƙarya. Gaba ɗaya dai ba coci a cikin 40 da ta taimake ta. Da ta yi sa'a tana bugawa masallaci guda ɗaya, sai aka ce ina take, zuwa taimake ta. Ba tambaye ta addininta ba, ba tambaye ta jinsiya, wace jinsi ce ita ba, ba tambaye ta kaza ba, ina take ne, ba wai a ce ta zo ba. Za a zo har inda take a kawo mata taimakon yarta da ɗanta suke fama da matsala. Ina fatan fahimta. Kawai yin da malam ta auta cikin musulunci. Ina fatan fahimta. To kuma da yake media ce, kuma duk ta recording ɗin firar da suka yi. Da haka sai ta watsa duniya. Nan da nan sai ga kuma wane turawan su ma suna jarba. Ah, to bari jarba ni ma kuwa. Wata ma ta jaraba, ta kira coci 40 ɗin nan, sai coci ɗaya ce ta ɗan mata wani walwal haka ita ma. Duk sai ga abin nan. To akwai inda ake cewa mu'allafatu qulubuhum, ya halatta ɗebi kuɗin zakka a basu. To da a ce tafiyar mu lafiya gare gare, akwai wasu mutane a cikin mu suna ƙoƙari. Yanzu mu nan ba dole ma mu san mu'allafatu qulubuhum ba. Kana cikin Zaria, Tudun Jukun Gaskiya, Tudun Wada. To ina ruwanka da wai mu'allafatu qulubuhum anan? Kowa musulmi ne, kakan shi musulmi, kakan kakan shi musulmi. Ko ka wani mu'allafatu qulubuhum ne anan? Ba wani mu'allafatu qulubuhum, wataƙila sai 'yan sabon gari su ne san mu'allafatu qulubuhum wataƙila. Amma mu dai a nan wajen ba wani mu'allafatu qulubuhum. To amma akwai mu'allafatu qulubuhum a cikin ƙauyuka. Wasu maguzawa ne, wasu sun gaji addinin Kiristanci, sun yi kaza, waɗanda da an tutsa kaɗan sai su musulunta. Ina fata kun fahimci wani abu. Ni nan na yi irin wannan harkar na wannan da'awa ɗin, ba ni kaɗai ba. Na sha ba ku labarin nan da Malam Musa Sahabi, wanda shi ke jagoranta a wannan lokacin. Ga Malam Musa da shi muke tafiya shi ma. Ina fatan fahimta. Malam Musa Sahabi shi jagoranta mu, ga Malam Musa Foli shi ma da shi muke tafiya. Mun riga shiga dazukan nan, me muke zuwa masa da shi? ‘Yan riguna ne tsofaffi namu da ‘yan atamfofi da ɗan abin da ba mai kuɗi a cikinmu, duk ba ma masu aure duk. To watakila sai ‘yan abin nan ne ‘yan kaɗan haka. To wancan Musa Rakto ake ce da shi, wani wancan Foli daban kuma. Ina fatan fahimta. So amma da an je an zauna an fara tattaunawa, ɗan wannan ‘yan abin za ka baka, sai ga mutum shikenan sun zo sun ba da kai bori ya hau. Ɗai ɗai ne aka samu masu turjewa su ce su suna nan a gargajiyarsu ko suna nan a kiristancinsu.
Akwai wanda muka je muka sama, muka yi ta bin shi, muka yi ta bin shi, har ni ba ma son wajen ba. Muka je muka same shi, ya zama Kirista kuma mai kuɗi ne, Joshua sunan shi a lokacin. Ya ce ya yi attempt ne musulunta, ya je samu malaman ƙauye, suka ce mashi mene, shi da matan shi duka sai ya kawo masa raguna da 'ya'yan shi. Matan shi guda huɗu ne, guda mutane da matan da yawa ne matan, sai ya kowa sai ya biya mai rago, sai ya kawo rago, 'ya'yan shi duka sai ya kawo masa raguna, sai ya ba da kuɗi nawa ne, ba zan abu an daɗe fa. Aka lissafa kuɗin da ya ga to ai shi gaba ɗaya sai ya sai da shanun shi da gonaki zai iya wannan abun. Sai ce to yanzu tun da haka ne ya yadda ma zai haka fa, amma bari a fara nashi. Duk shekara ko lokaci na ɗiba yana da sauran ƴan uwa. Aka ce a ai bai yi ba. Kai ɗan bid'a, ɗan bid'a dillalin sharri. Wallahi wannan kalmar da Dr. Idris Abdulaziz faɗa ƴan bid'a ta fi dacewa da su. Ƴan bid'a dillalan sharri. Yaushe malamin sunna zai maka wannan abu? Da haka muka je muka same shi gona jan rafi, akai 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 rihe ce haba ina dai a ci gaba da ƙoƙari dai, amma shi dai kan ya ga wajen zama da kuɗin shi ba zai shiga musuluncin, aka hana shi, aka ce sai ya biya duka, sai ka ce bashi. Ai ko bashi ne mutum dan baka wani baka amsa, ba haka ne ko ba haka ba? Ha, to kana bin miliyan 10 aka miliyan aka baka, sai ka ce baka amsa ba, sai ka anshe ta ku ci gaba da rubusu akan tara din. Kun fahimta? So abin da ni na sani, alhamdulillah ina da shaida a nan ga malamin Musa Rakto a nan wajen. Mun san abubuwan da wanda suke a nan ba su harka ba su sani ba, shine waɗanda ke ƙauyuka tun daga nan lardin Zazzau, kakka ce sai ka je wani gari, sai ka je Taraba ko sai ka je Adamawa ko ina ne, a nan lardin Zazzau akwai waɗanda suna nan jahilan addini ne, ba san addinin musulunci ba. Akwai wanda suna jira bisa ne su gane su amsa. Muna da su a nan wajen, ba sai ka je ko ina ba. Amma laita shi'iri, the problem we are facing fara ɗaya ne, rashin funds, ba kuɗi, shi ne matsalarsa, babu kuɗi. Abin da ke yanke matsalar kenan. Yanzu ka ce za ka yi, ka ɗebi mutane ku tafi da'awa, bai ce fa nan gidan shi ba, an koro ya shiga huɗu gidan makaranta, makaranta bai biya kuɗin school fee ba, kana nufin sai tafi da'awa ya fasa kula da wancan aikin? Ba zai tafi da ya fasa wancan aiki din ba. Ina fatan fahimta. Da san da muka wani abun duk samari ne, ba mai nauyi a kansa, ba menene, mutum ne ke da mata a lokacin dukan mu, ballantana 'ya'ya ba su baka ce a wannan ba. To kaga recruiting za a yi, to amma abun yana buƙatar kashe kuɗi. Su ko masu kuɗin musulmi sun riƙe kuɗinsu, sun riƙe kuɗinsu katakam, ba su bayar ba. Ya ce la haula wala quwwata illa billah. To idan ma ba za ku ba da ba, ba ku ba da na Allah mana. Shine mene? Zakka. A cin zakka a ware a ba Allah mana. Haba jama'a, sai dai kaga ce ana sa naira 5,000 5 ambulan ana ba mutane, saboda a ce alhaji wani mutane da yawa su ba da labarin yayi zakka kawai shikenan. Masu kuɗi ku fito da kuɗin ku, mutuwa kuke ku ba su. Yau da Aminu Dogo, Allah shi kanshi da rahama, wanda a lardin arewa mai kuɗinsa, ina fatan fahimci wannan abun, ba mai kuɗinsa a wannan lardi na arewa, amma ya kwanta ya rasu ya bari. Yanzu me zai faru? Yara ne za su raɓa kawai shikenan. In banda Allah ya sa ya yi wa kanshi wasu abubuwa na alkhairi kafin ya rasu, ta shikenan fa, sai dai je sha hisabi. Su kuma za su sha dukiya halas malas, abin da ya shalle su ba shi ba wata wahala da suka yi, su ɗiba kawai su more. Kai kuma ka je ka sha tambaya taro sisi, sai an maka tambaya. To amma ga addina buƙatar kuɗinku, musulmi ƴan uku na buƙatar kuɗinku, kun riƙe. In an faɗa sai kuna ganin kamar ana attacking ɗinku ne ko ba. Ni ban san za a yi da masu kuɗi ba. Mu dai na Zaria, don kawai wani can garin sai jo labari, amma mu dai a Zaria Muna da ƙarancin masu ba da kuɗi a Allah hidima. Muna da ƙaranci ƙwarai da gaske. Duk wanda ka je ka sama kana mai ga hidimar Allah maɗaukacin sarki, sai ka ga yana kallon kaman kai zai taimaka. Sai ya fara ba da shawarar da ranka zai ɓaci ma wata kula ku yi faɗa. Dan ni kamar ni faɗa muke yi. Ina fatan fahimta. Ba zan zo ce na ce ka taimaka kuma ka tsare da neman kana aibata ni ko aibata malamai da musulunci ba. Ba zan ƙyale ka ba. Eh malam, irin wannan abubuwa ɗin ya kamata da a ce tsari ake da shi ne. Kaga malam, abubuwan nan ya kamata sai da kaka abin da aka zo shine za a je da awaka ka kuɗin da za a samun fetur da na abincin mutane. Idan tsari ne kai kake da shi, kake da kuɗi, kai mana. Kake da kuɗin tsari. Yanzu ka ce mana tsari ne kawai, to wa zai tsarin? Da me za a yi tsarin? Da baki? In haka ne wani sai tsara duk yadda duniya ma za ta gudana shi ga ɗan da baki ne kawai. Ba kuke da wannan abun. Amma mu a nan kam muna da ƙaranci da very few waɗanda suke da niyyar ɗin ba su da shi, masu ɗin sun zama ‘yan kaɗan da yawa, abun kuma da yawa ‘yan kaɗan suke yin shi kuma sai ga cewa ba za a ga abin da suke ba. Wayannan abubuwan da ake arnan kafaran Najeriya suke mana na shirya mana makirci, yadda aka samar da kudancin Najeriya da arewacin Najeriya, wannan turawan mulkin mallaka suke mana wani muguntar amalgamation. Wal bai kamata ya zama haka ba, kamata ya zama kudu daban, arewa daban. Me yasa? Yanayin ƙasar ma daban, yanayin addinin mutanen daban, yanayin kaza da kaza daban. Nan kuma ko da yake suna da yare, amma addini ya haɗa shine addinin musulunci. Da sai a bari. Amma haɗawa da aka yi, za a ringa ja in ja, mu mu ce ga inda za a yi, su kuma su ce ga inda za a yi. Haka za ka ƙasar ma ta kasa ci gaba akan wannan point ɗin kawai. Idan musulmi na kaza, kiristoci da kaza sai su dan me kaza da kaza za a danne su. Su ma in sun yi, mu ce ma za a danne mu. Ba wani shugaban ƙasa zauna shi ya iya tafiyar da ƙasar na lafiya lau. Don ko da ɓangare suna ja. Ba wanda abin mu kaɗai ne fa. Shikenan musulunci ne sai a ta musuluncin mu. Can kuma su kuma sun ce kafircin za su yi ko me za su yi, sai su yi, su ma ba su da mushkila akan wajen. Amma aka yi mana wannan haɗin don a haifar da argument, dispute da kaya-kaya a ƙasar. Aka shirya mana wannan abin kuma da gangan suka yi. To haka a nan kudancin Kaduna, ana da kudancin Kaduna. Yanzu Kano ma su ake a samar da arewacin Kano da kudancin Kano. Katsina ma haka. Shine sai ana empowering ɗin wasu mutane a yankin kudanci kudanci. Kace maka nan yo kamar Sumaila, kamar Tudun Wada, Ɗan Kade, Kwanar Ɗan Gora, Rogo, wane ne, duk suna nan ana ƙarfafawa. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Sai a ji a samu kuɗaɗe da kuɗaɗe masu yawa da garmunan shanu da kaza, ana ta mai da su kiristoci, ana ta menene, ana ta kaza, ana ta abubuwa ɗin, ana empowering ɗinsu don su zama mutane mene, su zama wa Kano kaska. Kuna nan watan za a ce ai ba a yi da su. Dole gwamnatin Kano ta ɗauko mataimaki, ai kiristoci suna da right a Kano su ma. In aka gwamna kuma dole ɗauko mataimaki a cikin su. Eh mana, in aka ba da kwamishina kaza su ma ba su kaza, tare da duk yadda suke za su matsararu ne a ciki. Ko ma ya aka yi. A watan za a zo a yi wannan magana ɗin. Haka za a zo a yi Katsina. Haka in ba suke so a yi a Jigawa, a zo a yi a waje kaza, a yi a waje kaza. Abin da ya baka mamaki, mu kuma inda muke riwa ma ba za a yi da haka ɗin ba. Kamar Filato, idan Kiristoci zama su 60 ne, musulmi sun kai 40 a Filato. Wasu ma suna cewa sai dai a yi 50-50 a Filato. Taraba kuma musulmi ke da 65. Amma su ke jagoranta ɗin. To abin da muke cewa, ciwon mu ko, na zan faɗa a wajen huɗuba taron anan. Ciwon mu wa'annan matsala, wa'annan abin da ake makirce makirce ake mana, mu duk mun fi ƙarfin su. Amma da a ce mutum huɗu sun haɗu sai da sai aiki tare. Yadda malamai ke nasu ƙoƙarin, dan ni ina yawa malamai da ustazai suna playing ɗin role ɗinsu 70 ko 80%. 70 ko 80 dole za ka ba malamai.
In kai musu raw maki ka ba su B, dole ka yi bar play role ɗinsu da suke play a cikin society. Ina fatan fahimci wannan abun. Malami zai sai littafi da kanshi ya bincike. Ina fatan fahimta. Ya zo kuɗin mai ya je makaranta ya koyo, ya wannan ya wannan, kuma zo ya zauna ya tashi ba wanda ba shi ko sisi. Sai malami wannan abun ya gama katin ma a zage shi, gobe kuma ya ci gaba da yi. Ga mun duka jinsin nau'in mutane wa ke wannan aikin? Malamai kada ke wannan play role suke aikata abin nan. To da a ce za a ce yadda malamai ke play role ɗinsu, masu kuɗin musulmi a ce ko da 50% sai abin da ya kamata kashi 50. 'Yan siyasa su kashi 50, musulmin 'yan siyasa, sarakunan musulmi su kashi 50, sauran talakawa su kashi 50, ko da da goyon baya ne. Ina fatan fahimta. Kana ganin waɗannan sun yi sauna a cikin ƙasar nan? Na rantse da Allah a ba mu shekara 10 a zauna lafiya ba faɗa, kowa ya shiga ko ina. Fasto zo nan bakin titi ya kafa prayer rose ya ta faɗa, mun yadda ya zo ta yi, amma mu a ban waje a Abakaliki buɗe tamu. Ina fatan fahimta. A zauna lafiya, a ba kowa shiga ko ina. Wallahi tallahi mun yadda da haka. Amma sai kiru faɗa. Abin da ke nufi, in aka yi haka ɗin, ai sai wallahi Allah da kafin shekara 10 nan, kafin shekara 10 na jin sai an kusa musuntar da Najeriya gaba ɗaya. Ina fatan fahimci wannan abun. Yanzu ka duba wannan mutumin Adam Ashaka, soja ne, yana da kishin addini, ya aje rigar soja, ya ga ba za ta haɗa da da'awa da abin nan ba. Ya aje sojansa. Baban Chinedu ɗan wasan kwaikwayo da ɗan barkwanci. Ina fatan fahimta. Dalili ya fara muƙabala, ana musanyen miyau da shi da wani kirista. Kai gaba ɗaya gaba wasan kwaikwayo ma bai da amfani, ya jefar da shi. Shi ya gane musulunci shi ke ɗaga mutum, ya ta faɗin abubuwa gashi nan. To ku duba da suke wannan yawon a ƙasa, a mota haya suke yawo lungu-lungu, Adamawa ina ne suna shiga. Duk inda suka je sai sun samu masu musulunta. Duk inda suka je sai sun samu musulunta. Wannan su biyu ne ƙashin kansu. Ba wata gwamnati ɗaure musu gindi ba, ba wani alhajin birni ba, ba wani ɗan siyasa ba, ba wani basarake ba. Yau a ce waɗannan mutane ɗin, a ce yadda suke wani, a ce to an tsara abin haka za a tafi, me kake tsammani kenan? A ce suna da wasu Hilux manya-manya masu numfashi, an ba da warranty, duk inda mai ya ƙare masu je gidan mai za su sha kawai, an ba da gidan mai su je kawai su ɗiba su sha. Ga ATM da kuɗi ya ƙare masu je su zara. Me kake tsammani kenan zai faru? Ina fata kun fahimta. Wata shawara da ke son ba su Ashaka, da a ce ƴan uwan musulmi ɗin ana yin abin da ya kamata. In sun je ƙauye kaza sun musuluntar, sun biya ƙauye kaza sun musuluntar, sun biya ƙauye kaza sun musuluntar, sun wuce. To yanzu an yi wani abu ne ba a yi ba. An musuluntar da mutane amma ba a ba su rigar kariya ba. Domin za a ci gaba da kawo waɗannan su musulunta hari na mai da su ruwa. To da kamata yi da a ce tsari muke da shi mu musulmi gaba ɗaya. Duk inda aka je aka samu ƙauye, kamar a ce nan Tudun Wada, misali zan ba da Tudun Wada, amma mu duk musulmai ne. Kuma sai Tudun Jukun, ko ba haka ba? Kamar nan Tudun Jukun sai a ce to an musulunta a Gabari, an musulunta a Wusasa, an musulunta a waje kaza. Sai a yi wata center ko a local government gaba ɗaya. Sai a ce to yanzu an yi center. Duk waɗanda suka musulunta ɗin za a yi masu course na wata 6. Intensively ya zama wata shekara ɗaya. Me ma'ana wannan? Shikenan, duk sati a ware kwana 3 gyal ko kwana 2, mutane zo da abincinsu da abin shansu da transport ɗinsu, za a koya masu karatu, za a wuni ana darasi. Kuma za a kwana ana darasi, gobe a yi a tashi ana darasi. Idan aka yi wannan abu a koya masu, na tabbatar a cikin wata 6 za a koyar da mutum alwala, za a koya mai mene? Taimama, za a koya mai wankan janaba, za a koya masu wankan haila, wankan haihuwa, za a koya masu sallah, za a koya masu da ake azumi. Kuma in Allah da a nan wajen Daga Fatiha, alam da alam tara kaifa zuwa Fatiha, in Allah da wannan wata 6 za a iya koya musu. Muƙarrar tauhid ko za a iya sauke musu a wannan watannin. In Allah dan an samu ƙwararrun suka iske wannan abu, suka ba su wannan training wata 6, wayannan sun riga sun tsira ga sharrin masharanta. To idan an so a extension ɗin abin ya kai shekara 1, daga wani lokacin ko a cikin wani mutanen wani ya fara ya kama hanyar zama malami kenan. Wata wata ya kai ka labarin ka ce ai na fara kwa mai karatu ya riga ya fille ya gaba kenan. Ina fatan kun fahimci wannan abu. To amma zai sa a shaka da suwaye za su iya wannan abu? Tsakanin ku da Allah za su iya? Ko da suna so su za su yi? Ni zan iya wannan abu? Ko da na so zan yi? Shi sa kaga dai rabi ga masu je ai tsari. In tsari duk muna da shi aka. Amma ya tsarin zai gudana sai da kuɗin ku. Sai kun ba da kuɗi tukuna, sai kun ba da goyon baya. Ina fatan fahimta. Eh, mun ba malaman sun cinye. Ya za ka ba malami yana da yunwa ka ce ba zai ci ba? Ba ku yi adalci ba. Kun bar liman da yunwa da ya gagge riga, sai ka ce ga ₦100,000 ya raba zakka. Sai na zai raba wannan zakkar? 100,000 da ma ba ta ishe shi biya matsalolin shi na kwana 2 da suka faru a gidan shi ba ma. Sai kun kuna tuhumar su. To ma ba za ka ba malamin zakka ba, kai ka jagoranci abu mana. Kai da kanka, kai ba musulmi ba ne? To duk su kun duk matsalolin ke fama da su kenan. Da haka cewa nake ga dai tsare-tsare, ƴan uwa musulmi, yanzu mun siyar muku da idea da ku da kuke zuwa da wanda su ji mu a gaba. Harkar da'awa harka ce mai lada da yawa, harka ce mai albarka da yawa. Saboda Annabi ya ce la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'ami. Allah shirya da mutum ɗaya sanadiyyarka ya fi a tara maka jajayen raƙuma. Annabi ya buga misali jajayen raƙuma a lokacin saboda su ne dukiya mafi tsada da Balarabe zai iya fahimta. Ina fatan fahimta. Yanzu me za ka iya buga ɗan Najeriya misali da wannan abin? Sai a ce ya fi a ce kana da estate estate a Abuja. Ya fi a ce kana da manya-manyan tireloli ɗin da masu cin taya kaza da kaza. Ya fi kaza kaza wa'annan abun. To Annabi ya buga misali abin za fahimta ne. Mutum ɗaya musulunta a wajenka. Mutum ɗaya gane gaskiya a wajenka. Mutum ɗaya ya tuba daga laifin da yake sakamakon wa'azinka. Wallahi fa tara maka wannan dukiyar. Ina fatan fahimta. To me yasa ba za mu ba da goyon ba akan wannan abun ba? Sannan kuma gashi ana ta shuka mana sharrin da idan muka tsaya sakwa-sakwa zai iya zama sharrin da abin da Malam Albani ke faɗa cewa za ka mutu baka san irin addinin ɗanka zai yi ba. Irin makirce-makirce ake sha baka san menene za a ce ɗanka yi gaba ba. Da yau a ce ko dole ma a ce abin, akwai yaron da ya ce zai shiga wata makaranta aka ce sai ya aske gemu. Dan Allah mai alaƙar gemu da karatu? Ko gaya mu a kuma Zaria sai aske gemu. Akwai matan da kaji zaka ce za a ce maka sai ka yi talking, sai ka sa wando da shirt, ka sa necktie. Dan Allah mai alaƙar wa'annan abubuwan da karatu? Ko ta ni ban san ko akwai wani abu da suke da shi alaƙa da karatu ba ne. Malam, ku da kuka yi ku B.Ed a psychology ko abin nan, akwai wani alaƙar wannan shigar da iya karatu ne? Me? To, kaji Malam Abdullahi ce Yahudanci ne kawai. To in ba haka ba, su Sardauna da mene da rawani suka zauna aji da babbar riga, suka iya turancin da Turawa suna mamaki. Kawai saboda mutuwar zuciya da daɗe ƙwaƙwalwa, kawai mu musulmi sai mu gina makarantu a garinmu, sai mu ɗauko tunani da irin shiga ta kafirai mu ce dole ita za a yi. In haka ne, ku bar abin ya zama choice mana, zaɓi. Yaron da yake so ya sa irin wannan kayan ya sa, wanda bai so yana so ya sa rawani ya zo da rawanin shi. Saboda mutuwar ƙwaƙwalwa irin tamu, ba mu da kishin kanmu, ba mu da kishin namu. Da haka abin da muke cewa shine ɓangare na da'awa ana buƙatar, babu shakka jama'a, wallahi a sa jari a wajen. Yana daga cikin abin da zai mana maganin waɗannan makirce-makircen da ake ƙulla mana.
Makirce-makircen Kiristoci suke ƙulla mana, makirce-makircen Turawan yamma da suke ƙulla mana, ana ɗiban danginmu da ƴan uwanmu Fulani da Hausawa ana jefawa cikin a basa makami, a ƙwace maka saniya da ka gada kaka da kakanni, a miƙa maka bindiga ce ka ɗauki fansa. Billahi lazim ana da'awa ana karantawa, wannan abun ba zai ci gaba ba. Ina ga muku wannan magana. Shi yasa suka harɗe Dr. Ahmad Abubakar Gumi, tunda ya ɗauko hanyar ƙare dangi na bandit, sai aka sa mai harɗiya, aka harɗa ƙafar shi. Inda gane 'yan kudu suna ƙin yadda ya kamata, su da suke ta surutu da rubuce-rubuce wa ai shi ɗin nan shi ma bandit ne, shi yana kare su, yana masu kaza, yana masu kaza. Ina fatan fahimta. Dole yana ji yana gani haƙura abin nan. Amma matakin da ɗauka ai ba matakin da ya wuce wani abu. Yanzu kai da hankalinka za wani zai baka bindiga ce ka je kashe wani ne? Ko ka kwana 100 baka ci abinci ba ne kuwa? Ko duk me aka kwashe maka za a baka bindiga ka je kashe wani ne? Eh? Ko ka sace wani? Saboda ka san matsayin abu a musulunci, ka san haram ne, ka san wuta za ka je in kai. Jahilci ne an bar mutanenmu da su. Ka je ka duba hanyar Abuja, makarantar da je buɗe a lokacin da wani ke ban labari cikin mutanen nashi, suna ɗalibai sama da 3,000 a nan Jere ne ko Katar ne, ni na manta sunan garin, in akwai wanda ya riƙe wajen, wanda duk sun aje makaman su suna koyan karatu. To akwai rauni da muka wajen harkar da'awa, ga kuma alkhairan da ke cikinta. Da haka muna faɗa jama'a, masu kuɗi da masu mulki da 'yan siyasa da sarauta da waye, ku zo ku sa hannu a wannan abin. Muna da maganin bandits, muna da maganin Boko Haram, muna da maganin me yake da suna zaman banza da shaye-shaye. Wallahi ku sa harkar da'awa a gaba. Ku daina jin haushin abin da ustazai za su samu a cikin dukiyarku. Idan ba za ka ɗaukar dukiya ta nafila ka yi ba, cikin zakka Allah ce wal mu'allafati qulubuhum wa fi sabilillah. A ba waɗanda ake rashin zuciyarsu dukiya ta zakka, a ɗauki kuɗin zakka a struggling wajen yaɗa addini, domin yana ɗaukan wa fi sabilillah. Each and every struggle da za ka yi wajen promote ɗin addini shi ma menene? Fi sabilillah ne. Yana fata kun fahimci wannan abin. Ku ba da wannan kuɗin naku in ba za ku ba da fi sabilillah ba. Amma inda za ku ji shawara, da za ku ji shawara masu kuɗi, shine duk wanda Allah ya bashi kuɗi, dama ce Allah ya bashi. Ku kalli Sayyidina Usman. Akwai wani abu da Annabi ya faɗa, ya ware wani mutum ya faɗa, ba a taɓa gaya kowa irin wannan magana ba sai Sayyidina Usman. Kuɗi za a je yaƙin Tabuka. Za a je yaƙin Tabuka, malaman jika na su. Za a je yaƙin ta wanda sun kunna mana waya nan. Wace ta kunna mana kira'a? Ta koma gida ta kunna can. Mata manya, eh mana. Eh, yawwa. Kun fahimta? Za ta fi yaƙin Tabuka. Babu kuɗi a gwamnati, treasury da gwamnati ya ƙare. Annabi ya kwaɗaitar da musulmi su ba da kuɗi a je yaƙin Tabuka. Domin Rumawa a lokacin sun shirin su faɗo musulmi a Madina. Annabi ya ce ba za mu jira su zo ba, tarar su za mu yi a can. Ana haka sai aka ce to ya za a yi? Usman a lokacin ya importing, ya shigo da kaya daga ina? Da ƙasar waje, wanda ana nema zai samu kuɗi, raƙuma, ɗaruruwan raƙuma da dukiya da kayansu. Aka ce masu kuɗi suka tar, mun kanta Bukhari da koma, masu kuɗi suka ringa shiga suna fitowa cewa a ba su sari su ma su sara su arziki yallaɓe. Duk wanda ya zo Usman sai ce na ba, an ba ribar da ta fita kaso 10. Har dai ƙwaliya ya ƙare kaf, an kwandila kenan kai, ya ƙara karatun shi, ya zo ya ce to shi ko ya ga wanda ya ba da ribar da fita sau 10 ɗin nan. Usman kawai ya ce Allah ne ya bani wannan riba ɗin. Ya ɗauki dukiyar gaba ɗaya ka kai ce manzon Allah ga ta nan kaf.
A je jihadi ita fi sabilillah. Duka dukiyar fara kuma ɗaruwa fa da kayan su kuma gaba ɗaya. In mai kuɗi yanzu ne ga babu kaya sun ƙare, shi kaɗai ke da fulawa, ba zai fata nan ninkin ninkin ba ninki ba ninki ba. Ya ce na Allah baya kaɗan, ga naira miliyan 10 ta ishe ku. Annabi ya ji daɗin wannan aiki, ya ta cikin jama'a ya ce ma darra ma fa'ala Usmanu ba'da al-yau, ma darra ma fa'ala Usmanu ba'da al-yau, ma darra ma fa'ala. Daga yau duk abin da Usman zai ba zai cutar da shi ba, ko me zai yi ba zai cutar da sai na Usman ba. Annabi kwana 5 zai rasu, kwana 3 mun kanta da ku a Bukhari. Ya tashi ya huɗu ba tara sabai, yana huɗu ba, ya ce jama'a, duk wata ƙofa da ke lidin zuwa masallaci na a rufe ta. Duk kowace ƙofa, ƙofar malam wane, ƙofar Alhaji wane, duk an rufe su, amma ce ka a rufe ta Abubakar. Me yasa? Ya ce cikin ku gaba ɗaya ba wanda na ji daɗin zamantakeya da shi irin Abubakar, ba wanda dukiyarsa ta amfanar da ni irin dukiyar Abubakar, ba wanda surkutarsa ta amfanar da ni irin surkuta da Abubakar. Annabi ya ce da ana zuwa lahira da aboki, da Abubakar za mu tafi abokina. Ina fatan fahimci wannan abin. Ya ce kuma ka in sake jin wani ya taɓa mu abokina. Annabi ya binjina akan Abubakar. Daga cikin mahallin shi ne yadda ya ce in dai dukiya ce da ta yi amfani, to ba a samu dukiya Abubakar da ta yi amfani ta Abubakar ba. So alkhairan da ake samu da yawa a cikin dukiyan Allah baka ba kaɗan ne ba. Da haka kamata ya ka yi utilizing, kai amfani da dukiyarka a kwaci kanka, musamman wahalar da masu kuɗi suke fama da ita yanzu. In ka taɓa su ce yara, yara, wallahi ai saboda yara ana ɗan ajiye yara ne, yaran da kuma ba su da tausayi yanzu. Yaran da ba su da mene? A da ne talaka ma za ga ɗauki naira 5, naira 10 ce a baban shi addu'a ko a maman shi addu'a, ko kuma ya ga ana ɗaukan buloci, ɗauki nashi ya sa ya nashi na baban shi. Iyaye da ne ake masa addu'a. Amma galiban yanzu 'ya'yan Allah Allah suke ka mutu, suna nan suna lissafi, ka hana su morewa, kai kuma kai wa kanka ba, ka tara musu. Wallahi talla gara kai wa kanka. To ai ko za a yi maka, wallahi gara kai wa kanka, ko ba haka ba? Ko za a yi maka saboda gata, wallahi gara kai wa kanka. In ya so sun maka riga, to shikenan. Haka duk wanda Allah ba kuɗi, abinda muke kira shi ne ku zo ku taimaki Allah, ku taimaki addinin Allah, ku yi abin da ya kamata. Shi kuma Allah zai cika muku alƙawarin da ya muku na rahama da kyakkyawan sakamako a lahira. Allah dai yana cewa hal jazaa'ul ihsan illa ihsan. Kyautatawa ba ta da wani sakamako in ba mene ba, in ba kyautatawa ba. Allah dai ya sa mu dace. To wannan fa'ida ta farko da ke cikin wannan hadisi kenan, amma kuma ta riƙe mana allo ko. Na biyu, malaka min har daga cikin fa'idodin da mu samu, jawazu ikhbaril Imam, halascin kai wa shugaba labari, wa ahlil fadli, da kuma ma'abota falala a cikin al'umma, bima yuqalu fihim, da abin da ake faɗa a kansu, mimma la yaliqu bihim, cikin abin da bai dace da su ba, liyahzaru alqa'ila, saboda su kiyayi wanda ke magana. Kun gano wannan ma'ana? Ina za mu samu wannan karatu cikin hadisin nan? Shi ne da Abdullah dan Mas'ud ya ji wancan Ansara na magana ko, sai ma zai girda sai wajen wa zama za Allah ga mai rasul ga abin da na ji suwa na suwa na suna faɗa. To shine bisa wannan gaba sai malake kenan ya halasta shugabanni da kuma masu falala a cikinmu, dattawa ne da malaman da ke cikinmu suke karantar da mu, suna ɗawainiya da mu. Idan aka ji wani abu zai cutar ko zai ɓata masu wasu abubuwa, ya halasta, ba gulma bace, a je a ga masu wane wane yana faɗin kaza a kanka, wane su wane sun ce kaza, ƙungiya sun ce kaza. Ba don kuma ba, saboda mene? Su kiyaye masu wannan magana, domin dan yana daga cikin abu fi azaba Ka amince da mutum da yake makiyinka ne. Ina fatan fahimta. Yana ga cin azaba da zama da maki, haka Ibnu Qayyim yake faɗa. Zama da maki yana ga cin abu mafi wahala, mafi ƙonawa, ƙona rayuwa. Domin ka iya zuwa ka amince da mutum, amma jira yake dama ya ga bayanka. Kuma ku a tarihi kun ga irin wannan abubuwa ɗin. Ahmad Ahidjo ce nake amincewa da Paul Biya. Kun tuna karatu? Ahmad Ahidjo ba ya amince da Paul Biya ba ne? To kaga bai san sirri, da ya san haka zai mashi zai yi? Malamai suka ce Ahmad Ahidjo, kar ka yadda ka ba Paul Biya ƙasar nan, ita ai arna amana ne. Saboda makirci Ahmad Paul Biya, idan Ahidjo zai shiga masallaci sai ya kama takalmi, ce takalmi mai gidan shi ne. Sai kana nan kai ma kana ce ai kafar nan sun fi amana. To ka ji irin amanar tasu. Wallahi sai ya ɗauke takalmin sai ya ɓoye haka. In an zo sai ya sa takalmi. Kana mataimakin shugaba abu ya buɗe mai ƙofa. Amma me ya faru at last?
Ko abinci aka kawo sai ya cika.
Yes, wai dai yana mai aminci in ma mutuwa ce fara mutuwa. Amma ka duba tsohon nan Paul Biya, shekara 90 da wani abu yana kwance, ko kamfen bai iya ba. Da ya ji musulmi zai samu gwamnatin ƙasar, sai da ya san yadda aka juya zaɓen. Yanzu dole shi musulmin yana ne ya gudun hijira. Haka yanzu abu ƴan fatin kuma a bisa a kama aka kashe a wulaƙanta. Abin da ya faru kenan. Ina fatan fahimta. Tarihi cike ke da wannan abin. Nan a nan ƙasar ma an yi irin wannan abin. Sardauna ba haka ya amince da Chukwuma ba? Chukwuma Nzeogwu ba haka Sardauna ya amince mashi ba? To me ya faru ƙarshe? Shi ne leading aka kashe shi. Shi leading aka kashe shi. So irin waɗannan abubuwa malam, da haka ba laifi ba ne idan shugabanninku suna da wasu abubuwa. Amma fa kun je ce bi ma la yaliqu bi, abin da bai dace da shi ba. To sai ku samu labari, sai a gaji a ce wane eh kaga kaza kaza, na ji ana shirya ma kaza. Ku ji fa abin da aka ce abi ma la yaliqu bihi. Amma idan ka je ne kaga shi Abdullahi dan Mas'ud ya je zaman an-nasihatu li rasulillahi ne. Ya yi nasiha ne ga manzon Allah. Me ma'ana nasiha? Ya cire mai abin da ya cutar da shi. Amma idan kai kuma ka je ka samu wani shugaba ko ka sa wani malami, amma dan ka cutar da wasu da gangan, wannan kuma daban, ya zama gulma, ya zama buhutan, ya zama ha'inci, shi ma ka ha'inci shi. Abun guda biyu ne kaka je ka haɗa mana soji ka ce a waje na ka ji karatu. Ba haka na ce ba. Saboda ba da masu kuɗi, fadar sarakuna cike take da magulmata. Hasali ma duk mutumin kirkin da ke zuwa yana gawa mai martaba ko honorable wane ko sanata wane gaskiya ko kuma gwamna, in dai suka zai ga masu gaskiya shafe su, to sai sun haɗa wannan mutum faɗa da wannan mai gaya masu gaskiya ɗin. To ba haka ake nufi ba. A wane eh shugabanmu ne, gashi na ji ana faɗin wata magana kuma ba hakikatan ba haka take ba. Magana ake faɗa a kan shi ba haka take ba. A'a, malaminmu ne, ana faɗin kaza amma hakikatan ba haka abin yake ba. Ina fatan fahimta. To wannan kam yana da kyau a je a gaya musu don su ɗauki matakin gujewa sharrin masu wannan magana ɗin. Da wannan fatan kun fahimci wannan abin. Allah ya samu dace. Abu na uku malam cewa minha bayanu ma yubahu min al-ghibati wan namima, bayanin abin da aka halasta na giba da annamimanci. Li'anna suratahuma mawjudatun fi sani bin Mas'ud, domin surar annamimanci da gulma sun auku, an sun samu a cikin abin da dan Mas'ud ya aikata. Walam yunkiruhu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, amma annabi ya ce me yasa kai haka ba, ai gulma kai. Kun gane? Sai ya ce wa zalika anna qasd ibn Mas'ud kana nushan nabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga ce mala ya kawo ashe, domin manufa Abdullah dan Mas'ud shine nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba na gaya mai abin da zai cutar da shi ko kuma ya amfanar da shi. Wa ilamihi bima yaq'anu fihi, da kuma san da shi da sukar da ake masa. Mimman yuzhiru islam, daga waɗanda kuma suna bayyana da musulunci amma asali munafikai ne.
Wa yuqin nifaq, yana ɓoye munafinci, li yahdhara minhu, don kuma ya kiyaye shi. Wa hadha jaizun, malai ce wannan ya halasta. Kama yajuzu tajassus alal kuffari, kamar da ya halasta leƙen asiri akan kafirai. Kun gane? Yanzu kaga su suna leƙen asiri akan mu gaba ɗaya, amma mu ba mu don leƙen asiri akan su. To ya halasta a tajassus, mu ringa sanin wani hali suke ciki, wacce da sisa suke kullawa, ina suke kulluwa, ina za su je. Liyu'mana min kaidihim, ba dan wani ba, saboda amintu daga makircin su. Wa qad irtakaba ar-rajul madhkur fi ma qala ithman azim. Kuma wannan mutumi da aka ambata a wannan hadisi ya auka wani zunubi mai girma. Falam yakul lahu hurma, sai zan bashi wata alfarma, za a ce wa ake masa alfarma. Jama'a, kun fahimci wannan gabar da malai faɗa ko? A dunkule yana cewa akwai abin da zahiri zaka kaman giba ne, amma in aka kalli makasudin shi ya cire shi daga giba din, kamar abin da ya faɗa Abdullahi dan Mas'ud, Allah ƙara masa yarda. Sannan sai ya haɗa da cewa to ya halasta a yi leƙen asiri akan waɗanda ba musulmai ba, ba akan musulmai ba. Kun fahimta? Domin amintu daga mene? Sharrin su da makircin suke shirya musulmi. Kun fahimci abin? Sannan kuma yake cewa wannan mutum ma to na ga ta alfarma bayan auka babban zunubi. Kun san ko da ma yau da gobe ko ba irin wannan ba, har gulma malamai sun ce idan mutum ya zo yana bayyanar da saɓon Allah bai jin kunya kowa, to ko an gulma shi bai da lada, ba zan gulma ba. Kullum zai sha giya zo yana tambele a titi, ya sha giya, in aka ce ka Allah kyauta, wani ce wancan babanta ne mashayin giyan nan, ina fatan fahimta. Ko ya zo mana ce ai mashayin giya ne wannan, to ba gulma ce wannan ba, bai da wata alfarma, dan ya zubar da mutuncin kansa. Mutumin da ya shahara da cuta, ya shahara da ƙarya, din da sai ya girba ƙarya har ta zama dan an ce makarici ne shi, ba bai zama giba a gare shi ba. Allah samu dace. Malai ce min har daga cikin fa'idojin hadisin, anna fi qaulihi sallallahu alaihi wasallama, wajen faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yarhamullahu Musa, Allah ji Annabi Musa, qad udiya bi aksara, cewa an cutar da shi da mafi yawa fiye da haka, tasliyatan li nafsi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana rarrashi da manzon Allah ke wa kansa, wa tahridan li ummati ala sabri ala al'adha, kuma kadaita da al'umma su zama suna da haƙuri akan cutarwa. Kun fahimci wannan abun ko? Wannan da Annabi Musa ya ji ciwon, Annabi Muhammad ya ji ciwon wannan abin da wayannan mutane suka faɗa, amma sai ya kalli Annabi Musa an mai abin da ya faka, amma ya haƙura. Da haka sai ya haƙurtar da kanshi kenan. To shi malaki cewa kuma yana nuna cewa gobe kai ma za ka iya a cutar da kai, abin da ya kamata shi ne kai mene? Kai ma ka haƙura. Malaki cewa min ha daga cikin fa'idojin dai, bayanu ma kana a fin nabi sallallahu fil anbiya alaihi salam min as-sabri ala juhali, bayanin halin da annabawa suke akan shi na haƙuri akan kafarai, akan jahilai, wa ihtimali azam, da kuma daurewa cutarwarsu. Waja'ala Allah ta'ala al-aqibata lahum ala man adahum, kuma dai da Allah madaukakin sarki ya sanya kyakkyawan sakamako ga annabawa sama da waɗanda suka cutar da su. Ko mutabun cewa wannan kati na nuna mana annabawa an cutar da su a bisa hanyar da'awa da karantar da addini daga jahilai daga sanan dai. To abin da suke shine haƙuri. Haka kai ma mai da'awa, to abin da ke kanka malami shine kai ma haƙurin zaka ci gaba da yi. Ba yadda za ka yi kai karatun da annabi ya zo da shi ko annabawa suka zo da shi ko mutanen kirki suka karanta, ba za ka kai ka ce wai duka mutane a tare ana son ka, ai ta maka tafi. Labudda mene min al-azafi. Shi tsoron al-usul thalatha na Malam Muhammad bin Al-Wahhab sai da kafa babi akan wannan magana cewa as-sabr al-azafi da yake bayanin wal asr. Dole kai haƙuri akan babun da'awa. Za a gaya maka bakan magana, za a ga baka ji ba baka gani ba za a faɗa, baka ji ba baka gani ba za a faɗa ce kai ka faɗa. Ina fatan fahimta. Yanzu duk abin da ake a kalle mu a ce wai mun ce manzon Allah ba ma san wai muke annabi ne, dan Allah muke annabi ne, akwai cin mutuncin da ya maka a ce kai makin annabi ne?
Duk duniya ba wani abu da maka da ya fice mutunci irin a ga maka wannan bakan magana. Kuma su suna faɗa ne ko wadan su ba mu haushi. Muna jin haushin ko ba ma ji? Muna ji. To kun ga mu sha bamban da su kenan. Mu kuma san da muke wa'azi aka mu suke muna faɗa da mu ba su haushi. Muna wa'azi dan su gane su gyara, kuma kada wasu su faɗa abin da su suka faɗa. Kaji bambancin da muke da su. Ina ji wani ya faɗa da sun ce muku in bid'a, mun gane abin da ke ba su haushi, kuma ku ce da su makiya annabi. Annabi zama abin wasa a wajenka? Amma annabi ya wuce wannan wasa. Ina fatan fahimta. Sai ka ustazu ya kai wane ne, in ka ce za ka yi kira zuwa gaskiya, to ka shirya cin mutunci, ka shirya wulakanci, amma ba zama za ka yi kare suna yi kana yi ba. Kawai za ka gani in an zo kawai ka samu gaba ɗan kaɗan mai da martani na minti 1 kawai, sai ka ci gaba da karatu. Haka Malam Abubakar Gumi koya mana. Ina fatan fahimta. Ana cikin karatu sai ce to dariƙa duk kurafa ce, to mu ci gaba. Su ko da sun je su fara shi, kun ji ko ya ce wa addinin mu kurafat ne. Allah samu dace. Wa min hada daga cikin fa'idojin bayanu anna ahlul fadli qad yughdibuhum ma yuqalu fihim. Wannan kafin na ce na nuna cewa ma'abuta falala babu shakka abin da ake faɗa akan su da bai dace ne na isa su ci. Kai da manzo Allah abin ya fusatar da shi. To kakka ce mutum wai an gaya mai abin da ya haushi ya ji haushi, ka ce haba mala kamar kuna fushi akan kaza. Ya kamata kuna da faɗin ƙirji. To da faɗin ƙirji ne, akwai wanda kana faɗin ƙirji ne, amma aka faɗa mai ji haushi, in kuma ya faɗa fuskar ya ja. Kun fahimta? Dan adam fa dole abun Imamu Shafi'i ya ce wasu na so wai da abin da aka yi mun kan damu. Yace dan adam ne ni fa. Ina fatan fahimta. Yawwa. Haka in aka faɗi magana zai iya ba su haushi. Mimma laysa fi, cikin abin da bai tare da su. Wa ma'a zalika, amma tare da haka fayyatalaqawna zalika bisabr, suna fuskantar wannan fushin da abin da kamar da hanyar haƙuri. Kama sana annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da manzon Allah aikata iktida'an bi Musa alaihi salam, yana koyi da Annabi Musa da Allah sabata gare shi. Wali cewa Allah ta'ala alam bis sawabi wa ilayhi al-marji' wal ma'ab wa huwa hasbuna wa ni'mal wakeel. Duk komai gaba ɗaya na kuma ga Allah madaukakin sarki ne, kuma shi ke sa a dace. Allah kuma ka datar da mu. Wannan shine ƙarshen fa'idoji da malai ya kawo na waɗannan hadisai ɗin. An fahimci wannan abin ko? To za mu shiga sabon babi yau, inda malam ce babu dhikril khawarij wa bayani sifatihim. Babun zai mana bayanin ambatan khawarijawa da kuma bayanin siffofinsu. Khawarij wata firka ce daga cikin alfiraqul Islami. Khawarijawa wata ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyi a cikin musulunci. Su ma suna dangantuwa zuwa ga musulunci. Kun fahimta? Suna da aqaid, aqidu nasu daban. Dan da suka sha bamban da sauran musulmi su khawarij din. Ina fatan fahimta. Daga cikin siffofinsu akwai kafurta duk mutumin da ya aikata babban zunubi. Ina fatan fahimta. A wajen sai idan kai ƙarya ka zama kafiri, tunda ƙarya kabira ce. Idan kai gulma ka zama kafiri, idan kai sata ka zama kafiri, idan kai kaza, duka wannan kaba'ir din suna kafarta musulmi saboda mene? Saboda su. Sannan suna da matsala ta sha bamban game da imama. Waye zama shugaba a cikin musulmi na gaba ɗaya na duniya? Annabi ya ce al-imamu al-imatu fi Quraish. Shugaban na shi Quraish su kuma sai da wannan ba. Da dai sauran miyagun aƙidoji suke da shi, waɗanda in Allah kai mu gobe za mu karanta, tun da Malam Bashir ya tashe ni yanzu. Ina fata an fahimta. Za mu ja burki insha Allah, hatta sai mu tashi kan dhikrul khawarij. Allah samu dace. Abin kai daidai Allah ka ba mu lada. Laifukan da guda kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.